Chandigarh ita ce babban unguwa a Punjabi. Dukkanin samari da mata na 'yan ƙananan ƙauyuka da ƙananan garuruwan da suke zagaye da wannan gari, burinsu shine su gama karatunsu a babban makaranta ta Chandigarh. Don haka gabaki ɗayan unguwar ta koma ɗakunan ɗalibai ne. Su ma waɗannan yara ƙwaya biyu sun zo ne da mafarkin gama karatun digiri ɗinsu a wannan makaranta, Damfi Barar da Sharan Balilan. Sai dai duk da wannan fara'a da suke ciki, da akwai wani babban ƙalubale da za su fuskanta a rayuwarsu, wanda wannan ƙalubale Allah ne kaɗai ya san lokacin da za su iya fita daga cikinsa. Shin koya za ta kaya?
Yalla bai Sharma ya kira ni a waya. Ya ce min kuɗin ‘'yan uwansa ne. Shi yasa kawai na yadda. Zan ba ku hayar wannan gidan. Kun ga hannun Ku sa ruwan ku sai ya sanyi.
Mun gane.
Kuna kallon irin wannan kanta? Ta musamman aka haɗa min ita. Ga kuma kayan cikinta. Ku yi abin da kuke so, ga teburin cin abinci. Ga gadoji nan, ku kwanciya ku akai. Wannan kuma katuwa kujera ce. Sai dai sun ɗan yi ƙura ne. Zai ku gyaggyara su.
Wannan ba matsala ba ne, za mu gyara.
Yawwa, to ku taho, wannan kuma satti ne. Za ku iya zama ku huta idan kuka gaji. Daga Dali aka kawo min shi. Kalli can gurin, ga hoton jaruma Kareena Kapoor a can wajen. Ku kalle ta, ku yi nishaɗin ku. Yawa, wannan kuma ba ajiye kaya ce.
Kai, amma gidan yayi.
Ku yi amfani wajen ajiye kayan ku.
Ha, anti. Kwalaban nan fa.
Yalla bai Sharma wani lokaci Ku kai wani wajen ku ɓoye masa.
Oh, na gane, na gane.
Kai, uban me ka tsaya yi ne wai? Zo kwashe suka fitar da su mana.
Oh, na gane. Kenan dai ka dan wasan hoki ne.
Oh, ina ina. Yaran da suke zaune a cikin gidan nan su ne suke yin wasan hoki. Kuma shugaban su ɗaukakakke ne a makarantar nan. Yanzu ɗaya a cikin su ma shine shugaban ɗalibai. Can ne ka kwashe ka fita da su waje.
To amma madan ya zai in ɗan uwan Sandu ya dawo?
Oh, babu matsala kun ji. Dan ƙara min wani abu.
Wannan san ba matsala ba ne, kin ji za mu je da komai.
Kwarai kuwa.
Sai ka tattaimaka musu su Ka wani mai da kanka hamago.
Oh, shikenan.
Bari in je in haɗa muku shayi.
Dan uwa, Sandu fa bai son wasa. Da wannan abai yake amfani don su burbuɗa.
Amma sai kun fara biyan rabi tukunna yanzu. Idan ya so kawai sai ku fece, kun gane? Sai na gama da wayannan ƙananan rigunan tukunna. Sannan na ƙara wanke wasu.
Yanzu nawa kake buƙata?
Ku faɗa min lambar gidan da kuke kawai.
Lamba 22.
Gidan yayi Sandu?
Ah, eh ƙwarai.
A ina ba matsala, daga baya kwa biya kuɗin kawai. Ba matsala. Daga baya na gama kwa biya ni kawai. In ba damuwa, ba damuwa, ku je.
Kun san me? Daga kammala sakandare zuwa kwaleji, daga kwaleji kuma zuwa university. Eh to, zan iya cewa komai ya canza. Sai dai banda wannan hayin da wannan abun. Chutney. Ɗanɗanon su ɗaya ne.
Kwarai kuwa abin da ka faɗa.
Eh to yau za mu zauna mu tilakca, amma daga gobe sai mu antaya neman 'yan mata kyawawa. Shi ne kawai, daga lokacin zan fara rayuwa mai daɗi.
Kai maza ku tashi kun ji.
Me ya faru?
Ku je ku tashi. Shugaban ɗalibai ne ya zo.
A'a kawu, a haɗo min biredi da ɗan shayi haka. Amma ku sababbin ɗauka ne ko?
Eh ƙwarai yaya.
Amma zo nan gurin. Gaba ɗaya ku tsaya layi, yawa. Very good. Me lamba hostel ɗinku?
Ba a hostel muke ba, gida ne mu kama wajen makaranta.
A wani sector kenan?
34, gida mai lamba 22.
Wanne?
Lamba 22.
A gidan yayi Sandu ka zauna? A
हाँ जी भाई।
Alamu sun nuna ba ku san da kuka kai kanku ba ko? Guri ne na masu sa'a kawai. Mu sai mun jira tukunna, yayi Sandu ke gaita mu shakali zuwa wannan guri. Kanga. Idan kuna buƙatar wani abu, kai tsaye kawai ku same ni ku faɗa mini. Ni zan taimaka muku. Za ku sami girmamawa ta musamman. Ina ba ta kun gane abin da nake nufi ko? Don godiya ta ga Sandu. Shikenan, ku kula sosai. Kawu, abin da suka cika ɗauka kuɗi na.
Gaskiya ya zama dole mai murna da zuwa wannan gari.
Ka san me Sharan?
Kowa da kowa taimaka mana yake yi.
Sai dai matsala mu ma san waye shi Sandu ɗin ba, yana nan ko ya mutu.
Gaskiya mun yi sa'a. Sa'a mai matuƙar kyau ma kuwa, kamar yadda ta faɗa. Shi ɗin lamba ɗaya ne, shi sa kowa ke girmama shi.
Shikenan, farin ciki dan Sandu.
Iyaye Sandu sai
Farin cikin me kuke cewa wani sai yayi eh? Ina sandun yake?
Yalla bai, wani sandu ɗin kuma.
Hamagawa kawun ku mana. Ko hamagawa. S A N D O. Sandu. Hike na kawai faɗa mu da turanci.
Ina rantse maka yaya, ba mu san waye shi ɗin ba.
Kai kuma fa.
Ka tsaya ka saurare mu dan uwa. Mu din sababbin ɗauka ne a makarantar nan. Ba baban da muka sani.
Kai hamaguna ɗirka ma. Alburushi ta gaba ka san ta ina zai ɓullo? Ta cikin katariya ka zai ɓullo. Haka jarin bisan makan ke faɗa wa yanda ba. Daga yanzu ina so ku sani Sandu abokin gabata ne. Ina kallon fuskokinku na gane cewa ku ɗin ba yaransa ba ne. Kuma da yanayin yadda kuka tsorata da ni. Kuma ba maganin ku ɗaya da shi ba.
Kwarai yaya. Haka ne.
Eh. Zo nan.
Ni?
Zo mana. Eh. Ka tuna da wannan lambar. Kuma ba iya kai kaɗai ba kawai ga baki ɗayan ku. Da zarar kun samu wani bayani akan Sandu, kawai ku kira ni. Ina tsammani kira. Idan ba haka ba kuma Sonu da ka ba ƙyale ku zai ba. Fitowa alburushi furam katarya ku. Maza mu je, a magawa.
Wannan suna na Sandu bai dace da farin ciki ba. Ka tsaya tsaka-tsakiya kawai. Kana so kai karatu, kuma garin Chandika. Shi sa muke fuskantar koma mai.
Suna zan gida mun haɗu da mama kaji, sai ta ce mun jefa takalma na kafin in tawo, amma nake sauraron ta. Shi sa komai yake faruwa da mu haka.
Ka manta kawai fice daga nan gurin shine abin da zai fi mana.
Kai ku buɗe ƙofa!
Waye wannan kuma?
Je ka buɗe kaji.
Kai ne ka je ka buɗe.
Ba kowa a gidan ne?
Kaga mu je tare to kawai.
Na je mu je.
Kai a buɗe mana! Ba kowa a gidan ne? Sakon ka bayan in kawo muku dan uwa. Karɓi. Me ka tsaya kana kallo ka sa hannu a nan maza maza. Sauri nake da Allah yi sauri. Nan ba wai ka nan. Sauri mana. Shikenan kun bata min lokaci da Allah.
Hoye baki. Wato kowa garin nan sai ya ɗauki bayanansa kenan. Sako ne daga Sandu fa.
Kaga cin na mai wuta ya ƙone kawai.
Aha ba, wato in kona shi. Ka manta na sa ni kuma na sa suna na jiki. Dufi dan gidan Butasin. Saka wannan takarda wuta kamar saka wa ahalin mu gabaki ɗaya wuta ne. Banza mago. Wannan katin ga ta ɗaurin aure ne. Simran za ta auri Monti. Wannan kuma sako ne.
Sako kuma, karanta mu je.
Rajibir, ban san ta za a yi wannan sako ya iso gare ka ba, amma wannan sako na so ya zama ƙwarin gwiwa na na ƙarshe. Bayan ka tafi na gane abin da ka aikata daidai ne, dan uwana ne ba daidai ba. Ya yi amfani da mu don kasuwancinsa ya gina Monti. Wannan shine abin da nake so ka sani. Simran. Hanti! Muna cikin matsala fa.
Shi kuma wannan ɗin menene?
Faɗa mun to ya zami.
Kai za ka sayar da zami.
Sandu. Ko kuma Dakka.
Yawa eh labai. Ga sunan mun tattara su gaba ɗaya muna
Me kayan sanda nan gurin kuma? Kai dakata dakata dakata. Haɗan uwa. Me yake faruwa wai?
Ba wai wani abun ba ne. Sono da ka ne sambaɗi kan ga.
Ina ne za mu same shi?
Samba da ba kaɗan bace ba, an kashe asibiti dan duba shi ne kwanaki.
Kaga mu je kawai.
Ka ce mu ma mu gode Allah da bai san ba ɗayan ba kenan.
Kaga iyalai kawai.
Ni fa abin da nake tunani akai shine kawai mu kira wadda kama faɗa musu komai.
Ba haka zami ba, akwai abin da nake tunani a cikin raina.